Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji tsohuwar fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai Khadija Yobe, wadda aka fi sani ta da Karima a shirin Izzar So, ta yi wa ɗanta addu'a na musamman. Khadija an ganta a cikin wani bidiyo riƙe da ɗan nata, wani sautin murya yana cewa, "Allah ka sa ɗana ya zama abin alfahari a duniya da lahira. Allah ka bashi ilimi mai amfani da dukiya na halak da rayuwa mai albarka." Inda Khadija ta rubuta a kasan wallafa da cewa, "Amin ya Allah." An haifi jaruman ne kuma ta girma a arewacin Najeriya kafin ta yi suna a matsayin 'yar wasan kwaikwayo. Ta bi hanyoyi daban-daban cikin masana'antar nishaɗi, daga ƙarshe ta jawo hankalin masu shirya fina-finai da darektoci saboda baiwarta na iyawarta a wasan kwaikwayo. Ta sami karɓuwa sosai ta hanyar rawar da taka a cikin shirin Izzar So, wani shiri mai kayatarwa da Bakori TV ke shiryawa wadda Lawan Ame ke jagoranta. Khadija Yobe ta kasance mai sirri game da wasu cikakkun bayanai game da rayuwarta, duk da haka ta shiga cikin hirarraki a masana'antar kamar daga ɓangaren Daga Bakin Mai Ita da ake kallo sosai a sashen Hausa na BBC, inda aka tattauna da shahararriyar. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.